Yanzu jama'a, ku kalli lissafin da na muku a baya. Na ce muku Jamhuriyar Musulunci tana so ta exposing din military power na ita ƙasar mamaya. Na abu na farko, naval power nasu, suna so su exposing din shi, ya zama na cewa an daina jin tsoron su, an daina ganin cewa suna da wani ƙarfi. Gerald Ford da Abraham Lincoln, me yasa ba a labarin su a yaƙin nan yanzu? Shi Gerald Ford yana can Greek ana gyara. An ce gyaran da za a yi ya wuce wai a ce wai wani abu ne dan yi wani abu kaza a toilet waye. Maganan gaskiya shine an kai mishi hari kuma an sassame shi. Sannan shi ma Abraham Lincoln da aka yi targeting din shi, like, mutane ya kamata su fahimci menene ake kawowa a mainstream media da kuma abin da ake ɓoyewa. Sannan sai ku duba Air Force da na gaya muku cewa ana amfani da irin jirage na sama waye-waye. Ku duba F-16, F-35 da F-15 guda nawa aka kakabo. An yi exposing din waɗannan jiragen, wanda da yawansu yanzu za nuna ma duniya cewa ba su da amfani, inda har Jamhuriyar Musulunci za ta rinka harbo su da abubuwan da ba su wuce dala 20,000 ba. Jirgin da aka producing din shi miliyan ko biliyan nawa, missile ɗin da bai wuce dala 20,000 ba ya harbo shi. Sannan kuma abin da yasa nake gaya muku regime change a can Jamhuriyar Musulunci zai yi matukan wahala, mata suna nan sun fita da bindigu suna zanga-zanga akan kasar tun satin da ya wuce, suna cewa kar gwamnatin ƙasar ta yadda ta ce za ta yi wani negotiation, su suna so a ci gaba da yaƙi. Mata ne dama raunin Western world, da su da ƙananan yara. Su ne ake nuna maka sympathy a kansu, a ce maka human rights ko kuma wani child rights ko kuma wani violation. Su waɗannan kuma element guda biyu, matan da ƙananan yara, sai aka mai da su suka zama makami a ƙasan. To ta za ka wofantar da waɗannan mutanen? Ta za ka yaƙe su ka ci galaba? Mata ne suka ɗauko bindigu suka ce suna so a yaƙi. Su a shirye suke a shigo, za su yi defending din sovereignty na ƙasarsu, za su yi defending kansu daga aggressor. Yara ƙanana ne 'yan shekara 12 aka zo ana koya musu harbin bindiga, wanda yaro ne ana koya mai kishin ƙasarsa tun yana ɗan ƙarami, saboda in ya tashi automatic soja ne. Sai ku duba da Basij da IRGC, ta yi aka same su, banda ita si military na ita Jamhuriyar Musulunci. So ku gane wannan. A ƙarshe suna gaya ma shi mai jan kunne cewa idan bai san tarihi ba, ya je ya karanci tarihin Roman Empire, ya je ya karanci tarihin Roman Empire. Si suka ce su sun yi dealing da mayaka da yawa. Na faɗa muku wannan tsibirin na Jamhuriyar Musulunci ko Kharg ɗin nan, wannan island ɗin na Kharg da suke cewa za su je su kama, I'm telling you guys, za a yi rigima mai kyau, za a yi rigima mai kyau. Yanzu ba suna ce suna so su ground invasion ba, su shiga, za a yi film da su kamar yadda suke yin film, su yi predicting, su yi gaming din war, su yi wani theoretical and kuma game.
Kuna nan kuna goyon bayan Isra'ila, su kuma 'yan Isra'ila mutanen kirki suna can suna zanga-zanga. Duk inda suka soja suna bin shi da bulala, suna ganin soja za su bi shi da bulala, tap tap, suna tafkar su. Ku duba yadda 'yan sanda suke kare sojoji a Isra'ila, saboda sun ce sojojin ne suka jaza musu. Yanzu gashi nan ƙasar su ba zaman lafiya, an sa su guduwa, suna taɓa a cikin ramuka kamar beraye, an sa su guduwa cikin dazuka. Da haka su kansa Isra'ila akwai masu dan hankali hankali wanda sun san cewa wannan zalunci ne tunkarar Jamhuriyar Musulunci da aka yi, domin an san tafi Isra'ila komai da komai, kawai aka ja wannan yakin. To su dai masu ribatar abin suna can suna ribata, amma fa gaskiyar magana Isra'ilawa suna shan kaya. Eh, ta bakin Malam Rabi'u ya ce kaya suna sauka.
ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babar mu da muka binne, Hajiya kuma, Allah ya gafarta mata, Allah ya ji ta, Allah ya yafe mata, Allah ta'ala ya sa aljanna ne makomarta. Tambayoyi da ake a kabari guda huɗu, Allah ta'ala ya bata ikon amsawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya rasu ana zuwa a binne shi, mala'iku sukan sauko su biyu su masa tambayoyi, Munkar da Nakir. In suka zo za su zauna a cikin kabari ana binne mamaci, sai su masa wasu tambayoyi guda huɗu. Duk wanda ya amsa su daidai, abin da zai zo bayan kabari din rahama ce da jin daɗi.
Wanda ya gagara amsa su da inda zai zo bayan wannan kuma tashin hankali ne. Waɗannan tambayoyi guda huɗu, farko su ce: "Man rabbuka?" Wane ne mahaliccinka? Fiyayyen halitta ya ce mumini zai ce: "Rabbi Allah", mahalicci na Allah. Na biyu, "Ma dinuka?" Za su ce: "Me addininka?" Mai imani Allah zai bashi ikon cewa ya ce: "Dini al-islam", addini na musulunci. Na uku za su tambaya su ce: "Ma ilmuka?" Menene iliminka? Mai imani Allah zai bashi ikon amsawa da cewa: "Qara'atu kitaballah wa amantu bihi wa saddaqtu bi." Na karanta littafin Allah, Qur'ani, na yi imani da shi kuma na yi biyayya da shi. Sai na huɗu su ce: "Ma za taqulu fi hadha alladhi bu'itha fikum?" Mai za ku ce akan wannan da aka aiko zuwa gare ku, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Mai imani zai samu ikon amsa ce shine Annabi Muhammad, mun yi imani da shi kuma mun bi shi. Kula ga wannan sai sa yan halitta idan aka gama binne mamaci sai ya ce wa sahabbansa: "Istaghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'al." Wato ku roƙa wa ɗan uwanku gafara ko ƴar uwarku gafara, namiji ko mace, sannan ku roƙa musu tabbatuwa a wurin Allah, don a daidai yanzu nan ana musu tambayoyin da ake a kabari. Mu ne a nan physically muka shagalta da kawo ice nan, kawo ganye nan, kawo ƙasa nan, amma mamaci yana shiga take ake zuwa ana fara waɗannan tambayoyi. Kuma amsa tambayoyin ya fi alaƙa da imanin mutum fiye da kawai haddace amsar da ya yi. In mutum yana da imani da Allah, to Allah yakan sauwaƙe masa tambayar da aka yi ya amsa. Sannan amsa tambayoyin ba sharaɗi sai mutum ya iya Larabci ba. Kowane yare mutum ya iya, ana iya tambayansa a yi communicating da shi, don ba an zo ƙure shi ba ne, an zo a fahimci menene ya yi imani da shi, wani addini ya bi, wani annabi ya bi, wani littafi ya yi imani da shi. Kula ga wannan, ka'ida ne na addini, ana binne mamaci, gabanin a watse ana so kowa ya koma gefe, kalli alƙibla shi kadai, ya yi wa mamacin addu'a. Sahabbai sukan daɗe suna wannan addu'a to the extent that ya kai a yanka raƙumi a feɗe shi a raba namansa. So ba a tilasta sai an tsawaita ba, amma mutum ya duba abin da zai iya, minti 1, 2, 3, 5, 10, gwargwadon abin da mutum zai yi.